Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa an kama mutum takwas da ake zargi da kisan malamin jami'a a Borno. 'Yan sanda sun tabbatar da ceto ɗaliban da aka sace a Delta. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, makamin da Amurka ta baiwa Isra'ila alama ce ta goyon bayanta. Idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, Arsenal da Newcastle na san Evanilson, Real Madrid na nazari kan James. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce ta kama mutum takwas da ake zargi da hannu a kisan wani malamin da ke koyarwa a sashen ilimin motsa jiki da ke jami'ar Maiduguri. Kakakin rundunar ASP Daso Kenneth ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa waɗanda ake zargin an kama su ne bayan wani rahoton da babban jami'in tsaron jami'ar ya shigar. A cewar kakakin, babban jami'in da ke gadin jami'ar ya kai rahoton ofishin 'yan sanda da safe cewa an ga wata gawa a ofishin wanda aka gano ta Dr. Abdulkadir Kamal. Kakakin ya kara da cewa da samun rahoton aka aike 'yan sanda zuwa wajen, inda kuma aka kai gawar asibitin domin yin bincike a kanta. Ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da binciken domin gano mutanen da ke da hannu a aika-aikar. Duk da cewa sun kama mutum takwas da ake zargi suna da hannu a kisan malamin. Ana sa ɓangaren mai magana da yawun jami'ar, Farfesa Danjuma Gambo, ya ce an hallaka Dr. Abdulkadir a ofishinsa da yammacin ranar Lahadi. Wasu 'yan bindigan da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun sace wasu ɗalibai biyu na jami'ar tarayya ta Wukari a jihar Taraba. 'Yan bindigar sun kai harin a wani ɗakin kwanan ɗaliban da ke wajen makaranta a kan titin Wukari zuwa Zaki Biam da misalin ƙarfe 10:30 na dare a daren Litinin, inda suka yi awon gaba da ɗaliban guda biyu. An rawaito cewa 'yan ta'addar sun sace wani ɗalibi da wata ɗaliba da ke sashen nazarin halittu da tattalin arziki na jami'ar. Bayanai sun ce harin ya kai wato ya jefa fargaba a tsakanin ɗaliban da ke zaune a wajen makaranta. Jami'ar hulɗa da jama'a ta jami'ar, Mrs. Adore Audu, ta tabbatar da faruwar lamarin. Ta ce an yi awon gaba da wata ɗaliba da ɗalibi da ke zaune a wani gidan da ke wajen jami'an. Har ila yau tuna dai jami'an tsaro da wato zaratan samari suka bazama domin bin sawun masu garkuwa da mutane a dajin, kuma ana sa ran suna ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban da aka sace, a cewar rahoton. Kana ana iya tunawa a kwanan baya ne yayin wani taron manema labarai shugabar jami'ar Farfesa Judy Sammani Rabo ta koka kan rashin isassun ɗakunan ɗalibai a cikin jami'ar. Wata kotun majistare da ke ƙaramar hukumar Kontagora a jihar Neja ta bayyana wato ta bayar da umarnin a tsare Amina Abashi da ke wato da ake zarginta da watsawa mijinta Shehu Abdullahi tafashashen ruwa. 'Yan sandan sun gurfanar da wanda ake zargin cewa a gaban kuliya bisa laifin yi wa mijinta mummunan rauni da ya saɓawa sashi na 245 na kundin dokokin shari'a. Ɗan sanda mai shigar da ƙaran ASP Ɗanladi Marafa ya shaida wa kotun cewa matar da ake zargi ta kwara wa mijinta ruwan zafi a sakamakon wani saɓanin da suka samu a tsakaninsu. Lauya mai gabatar da ƙaran ya buƙaci da a tasa ƙeyar matar da ake tuhuma zuwa gidan gyaran hali domin baiwa masu ƙara damar lura da lafiyar wanda abin ya shafa da a yanzu yake samun kulawa a babban asibitin Kontagora. Ya kuma buƙaci a ɗan ba su lokaci domin tabbatar da tsaro da kare matar da ake tuhuma.
Wani sabon rikicin kabilanci tsakanin kabilar Jukun da Tibi ya yi ajalin mutum biyu, ya kuma janyo asarar dukiya mai tarin yawa a jihar Benue. Jama'ar wato yankin North Bank, unguwar da ke makwabtaka da Makurdi, babban birnin jihar, sun tsinci kansu cikin tashin hankali tun ranar Lahadi har zuwa Litinin ɗin da ta gabata. Kwamandan wata ƙungiyar 'yan banga ta Operation Shara a yankin North Bank, Nura Umar, ya tabbatar da faruwar lamarin. A zantawarsa da manema labarai, Nura Umar ya bayyana cewa rikicin ya yi ajalin waɗansu mutum biyu wanda ba su ji ba ba su gani ba. Kana ya ƙara da cewa waɗanda rikicin ya yi ajalinsu wasu mutum biyu ne da ke talla a baro. Mun yi jana'izar su ranar Lahadi da ta gabata. Ya ce masu rikicin sun harbi mutum wato mutane a cikin coci, amma ba su mutu ba, suna asibiti domin samun kula. Don ji ta bakin jami'ar hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a Benue, Superintendent Katrina Anene, abin ya ci tura kawo lokacin haɗa wannan rahoton. Ta ila yau, rundunar 'yan sandan jihar Delta ta tabbatar da ceto ɗalibai tara da aka sace a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar, Bright Edafe, ita ce ta tabbatar da hakan a wani saƙon da ta wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin. Rahotannin na nuna cewa an sace ɗaliban ne yayin da suke tafiya cikin wata 'yar ƙaramar motar bas a yankin ƙaramar hukumar Iheli a ranar Juma'a. Yayin da yake tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce rundunar 'yan sanda na sane da wannan mummunan al'amarin. Muna kuma ɗaukan dukkan matakan da suka dace don ganin an kuɓutar da su ba tare da sun jikkata ba. Hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan da aka sace ɗalibai 137 daga wani makarantar firamare a ƙauyen Kuriga, jihar Kaduna. Kazalika, matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa ta zama ruwan dare a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, inda 'yan bindiga kan kaikaici ɗalibai mata da yara domin samun kuɗin fansa. Idan ma koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, duk da mako guda ana takun saƙa tsakanin ta da Isra'ila kan yadda take gudanar da yaƙin Gaza, an ce Washington ta ba da izinin miƙa makamanta ga ƙawayenta na biliyoyin daloli. Waɗannan sun haɗa da bama-bamai sama da kuma wato jiragen yaƙin sufurin F-35A 25, in ji jaridar Washington Post da kamfanin dillancin labarai na Reuters. A baya dai an danganta manyan bama-baman da hare-haren da aka kai ta sama a Gaza wanda ya haddasa asarar ɗimbin rayuka. Washington ta ba da dala biliyan 3.8 a matsayin taimakon soja na shekara-shekara ga Isra'ila. Sai dai sabon kunshin ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin Biden ke ƙara nuna damuwa game da ƙaruwar mutuwar fararen hula a Gaza da kuma kai agajin jin kai a yankin, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana gab da fadawa cikin yunwa. Har ila yau, gwamnati ta ce ba za ta goyi bayan wani gagarumin farmakin da Isra'ila take shirin kaiwa Rafa da ke kan iyakar Masar ba, inda ake da mutane sama da biliyan guda da suka rasa muhallinsu. Har ila yau, ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu a Ramallah ta soki Amurka kan rashin matsaya. Ta da muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, Arsenal da Newcastle sun tura masu nemo musu 'yan wasa domin duba wasan mai kai hari na Porto, Wato Evanilson, dan Brazil mai shekara 24, a ƙarshen mako, kuma dukkanin wakilan ƙungiyoyin biyu sun duba abokin wasansa a ƙungiyar Alan Valera, dan wasan tsakiya na Argentina mai shekara 22. Newcastle za ta koma zawarcin mai tsaron ragar Arsenal da Ingila Aaron Ramsdale a bazaran nan saboda tana son samun matashin gola. Haka kuma Newcastle din na shirin samun tai daga Arsenal da Tottenham wanda ya kai fan miliyan 100 akan mai kai hari wato Alexander dan Sweden, yayin da ƙungiyoyin ke neman wato ribatar buƙatar halin da Newcastle din take ciki na neman kuɗaɗen da za ta sayi sababbin 'yan wasa ba tare da saba ka'idar kashe kuɗaɗe ba.
Daga ƙarshe, an faɗa wa Tottenham da Newcastle cewa dole duk wanda ke son tsohon ɗan wasan tsakiya na tawagar Ingila ta 'yan ƙasa da shekara 21 Morgan Gibbs White mai shekara 24 daga Nottingham Forest ta biya sama da fam miliyan 50 wanda za ta sayar dole saboda rashin kuɗi. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu a daidai wannan lokacin. Sai dai kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan katitun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta ce mana labaran, sai abokin aiki da ya sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.